Wa qalu ittakhadha Allahu walada, suka ce wai Allah ya riki ɗa. Shine Allah ya ce subhana, Allah ya tsarkaka da wannan. A ce Allah yana da ɗa, Allah ya fi ƙarfin a ce sai ya yi, in zai yi wani abun mamaki sai ɗansa ne zai yi. Yanzu shi bai isa ya sa abun mamaki kowa cikin bayinsa ya yi ba, daga an ga abun mamaki sai a ce ɗansa ne ya yi. Duk abin da ya jawo wannan fa saboda Annabi Isa ya yi abubuwan mamaki kuma ya zo ta hanyar mamaki. To yanzu Allah ba zai iya yin abun mamaki ta hanyar wani ba sai ta hanyar ɗansa. Ina fata a fahimta. Yanzu fawon ya koma na ɗan kenan ba nasa ba fa. Amma idan Allah da kansa zai iya sa wani bawa ne nasa, annabi ne nasa ya yi ko meye ne, to sai a ba da credit ɗin wa Allah ba wa bawan ba. Yanzu mu musulmi duk abin da aka ce Annabi Isa yana yi, powers ɗin waye? Powers ɗin Allah ne. Amma su a wurin Kirista power ɗin ya koma ga Jesus Christ. Su kuma sun rage daga cikin power Allah ne sai suka bashi. Waɗanda suka ce ɗansa, waɗanda kuma suka ce wani ɓangare ne nasa, suka ce shi ne da kansa ya sauko yake yi. Yanzu Allah ba zai iya yi daga inda yake daga saman al'arshinsa ya gudanar da duniya ba sai ya sauko kafin ya yi. To in haka ne da aka kashe shi, an kashe wani ɓangare na Allah kenan. An kashe rabi, saura nawa? Saura rabi kenan. Wannan duka kaga nuna wa Allah rashin isa ne. Sannan in Allah yana so ya haka ne, me yasa yayi sau ɗaya kuma Annabi Isa shekaransa 30 da wani abu, shikenan magana ta ƙare. Me yasa Allah bai aiko wanda zai ta zama ba tun da wani ɓangare nasa ne? Da tun daga Annabi Adam sai a fara yana nan sai a ce eh wannan ɓangaren Allah ne, sai ta har duniya ta nade. Amma yayi shekara 30 da wani abu, duniyan shekaran ta nawa yanzu? Sauran sai dai su ji labari su ba su ga wani ɓangare na Allah ba. Kaga wannan daga ji ka san da cewa hankali bai kamata ya bayar ba. Sannan wani irin addini ne da farkonsa ya fara ne daga ran da Allah ya turo wani ɓangare na jikinsa ya zo ya haka, kafin zuwansa a yi haka kuma to sai to shi kuma wa ya kamata ya riga ɗaukan credit? Sai a ce shi Allah daga ran da ya turo ni kuma credit ya kare daga gare shi. Logically this is wrong. Abin da yake daidai da hankali na ɗan adam akan girman Allah shine Allah ba sai ya riki, ba sai ya yi ɗa ba kafin ya yi abubuwa na miracles da abubuwan mamaki. Kuma duk abin da Annabi Isa ɗan Maryama ya yi, da duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi, da duk abin da sauran annabawa suka yi na abun mamaki, duk credit ɗin yana komawa ne ga ubangijinsu wanda ya aiko su. Su manzanni ne kuma bayin Allah ne masu daraja. Sun zo ne don su nuna wa mutane powers ɗin Allah, divine powers ɗin Allah, ba su powers ɗinsu a matsayinsu na ɗan adam ba. Kuma duk abin da suka yi sukan yi ne bi iznillah, da izinin Allah suke yi. Wa qalu ittakhadha Allahu walada subhana. Wannan subhanahu shine farkon inda Allah ya fara rusa wannan magana. Allah ya rusa ta ta fuska biyar a nan. Sun ce Allah yana da ɗa, sai Allah ya ce subhana, ya tsarkaka. Wanda ya tsarkaka kuwa ya fi ƙarfin a ce sai ya ɗauki ɗa. Kai ne ɗan adam baka tsarkaka ba, duk abin da kake so kana so wanda zai taya ka. Inda ka tsarkaka baka da tawaya, baka bukatan ɗa. Amma komin gawurtar mutum a mulki, idan bai da ɗa zai rinka ji cewa bai cika ba, akwai rabi, akwai abin da ya rage. Komin gawurtar mutum a arziki baya so ya mutu bai bar ɗa ba. Komin gawurtar mutum a ilimi baya so ya mutu bai bar wanda zai gaje shi ba. Allah zai mutu ne a gaje shi? Allah akwai wani abu ne da ya tauye da yake bukatan wani ya zo ya cika masa? Akwai wani abu ne da Allah yake so ya burge balle ya ce ya bar ɗansa zai zo ya karasa burgewa? Bai buƙata, ya tsarkaka. Ana fahimta? Shi yasa ya ce subhana bal lahu ma fi samawati wal ard. Shine inda ya yi musu raddi kashi na biyu. Allah ya ce shine mai sama da ƙasa, wanda yake da sama da ƙasa. Duk wanda ya rayu a ina ya zauna? A cikin sama da ƙasa. Don haka ta ya zama ɗansa kuma? A'a, sama da ƙasa nasa ne. Don haka ɗansa da ba zai zo ya kawo shi ya zaunar da shi a cikin sama da ƙasa ba ai, inda a ce ɗan ne da gaske. Da Shi ma sai zauna a can kusa da shi, sai zauna a gefe. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah, idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'dihim ala ba'd. Allah ya ce Allah bai riki ɗa ba, kuma babu wani da suka yi haɗin gwiwa suka zama Allah guda biyu tare da shi. Idan inda an yi haka, la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, da kuwa sai riƙe nasa territory. A inda aka yi sarki biyu to sai an yi matsala, da sai wani ya tsokani wani. Allah yana can ya riƙe nan ta gabas kuma na wani ne, ko ɗansa wata rana ya ji ya kamata kai ya ishe kaka wani yari, ni ma ya kamata in ci gaba da nawa. Dole wata rana sai an yi faɗa. Shi yasa Allah ya ce shi ya isa biyayya ne, kowa mai masa da'a ne a matsayin bawa. Ɗanka kuma zai zama bawanka? Ba zai yi ɗanka ya zama bawanka ba ai. Ba ka ba yanda za a yi a ce yana da ɗa, sai dai a ce yana da bawa. Badi'u samawati wal ard, shi ya kirkiri halittar sama da ƙasa, don haka shi ya halicce su. Kai kuma za a ce kai ka halicci ɗanka? Ba zai yi ka halicci ɗanka ba, sai dai ɗanka ya fito daga jikinka wani ya yi ɗan. To inda Allah yana so ya yi ɗa misali, wa zai masa ɗan? Zai yiwu a ce kai kai wa kanka ɗa ne? Ai ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah ya ce badi'u sama, shi ya kirkiri sama da ƙasa. Don haka ta ya zai kirkiri ɗa kuma a jikinsa? Raddi na ƙarshe, wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. In kuna jin mamaki ne akan Annabi Isa, ai duk abin da Allah yake so kun fayakun yake cewa, shi ma da kun fayakun ya ce. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce haka annabi, haka mala'ika ya gaya wa Nana Maryamu, qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar, qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Sai Allah ce haka yi wa Annabi Adamu ma, inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Don haka shi ma a nan wa idza qada amran, duk abin da Allah yanke hukunci kawai cewa zai ka zama, sai ya zama yadda Allah yake so. Don haka Annabi Isa da haka Allah ya halicce shi, don Allah ya halicce shi ta hanya ta ban mamaki, ya kamata ya nuna maka girman Allah ne ba girman wanda aka halitta ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki baya da ɗa. Cewa Allah yana da ɗa yana daga cikin mafi girman laifi da aka taɓa yi wa Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin Abu Huraira, ya ce ɗan adam bawana ya ƙaryata ni, bai kuma dace ɗan adam ya ƙaryata ni ba. Ɗan adam bawana ya zage ni, bai kuma dace ɗan adam bawana ya zage ni ba. Ƙaryatawar da ɗan adam bawana ya yi mun shine na ce in an mutu zan tada matattu, amma ɗan adam ya ce daga an mutu shikenan ba zan tada kowa ba. Ya ce zagina da ɗan adam ya yi shine ni na halicci duniya, kuma ɗan adam ya ce wai wane ɗana ne. Duk girman nan nawa a ce wai ni ina da ɗa. Ya ce wannan zagi ne da ba wanda ya mun zagi mai muni irin wannan. Sana hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Abu Musa al-Ash'ari, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la ahada asbaru ala adhan yasma'uhu min Allah azza wa jal. Ba wanda ya fi haƙuri akan ya ji baƙar magana ya haƙura kamar Allah. Ba wanda za a gaya masa baƙar magana da tafi muni kamar maganar da aka gaya wa Allah, kuma Allah ya haƙura. Yaj'aluna lahu waladan wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim. Suna cewa Allah yana da ɗa, maganar da ya fi ƙi kenan a duniya, amma duk da haka yana ba su arziki kuma yana ba su lafiya. Allah mai haƙuri kenan. Ya ce ba mai haƙuri irin Allah. Inda kun san girman a ce Allah yana da ɗa. Allah ce duk lokacin da wani ya ce Jesus is the Son of God, Ko ya ce wane is the son of God, ya ce wallahi sai sama ta ji kamar ta ruguje ta ruso, sai ƙasa ta ji kamar ta yi girgizan ƙasa ta fashe kowa ya mutu, sai duwatsu sun ji kamar za su rugzo ƙasa. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Allah ya ce suka ce wai Allah yana da ɗa. Ya ce wannan maganar tana sa takadu samawatu ya tafattarna minhu, sama suna yi kamar su tsatsage su faffashe su faffaɗo. Watan shakkul ardu, ƙasa tana ji kamar ta faffashe ta tsatsage ta rubta da mutane. Wata khirul jibalu hadda, duwatsu suna ji kamar su ruso su ruguzo su ta faɗuwa akan mutane. An da aulin rahmani walada, don sun ce Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai cancanta ba a ce Ubangiji ar-rahman wa yana da ɗa.